Schedule of witnesses ɗinsu sun nuna da cewa yau za su kawo shaiduka guda shidda. Sannan kuma sun kawo schedule of witnesses na ran Talata, inda suka nuna da cewa za su kawo shaiduka guda tara. To yau da safe da muka hallara a gaban kotu, kuma suka nuna da cewa shirye suke su ci gaba da gabatar da shaidudukansu. To aka zo suka gabatar da shaida na ɗaya, shaida na biyu, shaida na uku, wanda yake alhamdulillahi tambayoyin da aka yi ma nan shaiduddukan ɓangaren mu masu ƙara, wato lauyoyin General Bande kenan, tambayoyin da muka yi musu sun yi zafi zuwa gare su, wanda maganar gaskiya an lalata shaidar da suka kawo gaban kotu ta hanyar tambayoyi. To abin ya shiga cikin jikin lauyoyin nasu, sai suka ga gaskiya a gara su nemi a ɗaga don su je su yayyafa ma gidansu ruwa, saboda gidan ya riga ya kama da wuta. To bisa ga wannan suka roƙa da cewa da Allah a ɗaga musu don su ƙara kimtsawa a dawo a ci gaba. Don haka shaiduduka uku suka kawo, uku kuma suka ce a basu har zuwa gobe. To mu ka san mun sha faɗa da cewa kullum muna bin abin a hankali, ba mu da jayayya. Duk wanda ke zuwa kotun nan ya ga yadda suke muna. Idan muka kawo shaida biyu ko uku muka ce mu ɗaga, za su ce ba su yadda ba, su yi ta ƙalubale. Amma mu mun ce ba za mu yi wannan ba. Lokacin su ne, shaiduddukan su ne, mu kuma shirye muke koyaushe aka kawo su mun shirya don mu yi musu tambayoyi, wato cross examination kenan, don mu lalata abin da suka zo su faɗi, kuma abin da ya faru kenan.
Hakan na nuhin za su kulle shari'a su daga bakin yau, ko kuma gobe za su ci gaba da gabatar da shaidudukan su?
Ka san na sha faɗa da cewa ita shari'a ta zaɓe kowa ana ba shi lokaci. Su masu kariya na huɗu an ba su kwana 7. Idan ka lissafa daga ran Juma'a zuwa yau, kwana 4 sun tafi. Don haka suna da sauran kwana 3. Sun nemi da cewa a gawo gobe, kwanansu na biyar kenan. Don haka haka za a tafi har kwanansu na bakwai. Idan kuma sun ga dama sun ce sun rahe shari'a su zuwa goben, dama su ce. Amma dai abin da ake so a cikin shari'a, a ba mutum dama don ya kawo shaidudduka ya kare kanshi bisa abin da ake karar shi a kai. Don haka suna nan cikin lokacinsu na kwana 7 da aka ba su ƙarƙashin doka ta wannan tribunal.
To shikenan, masha Allah.